Man.
Yaya? Ba gan shi ba?
Wallahi mun duba ko ina a gidan nan ba mu ga kowa ba. Yanzu haka ma abokanmu zagaye suke da ko ina a jikin gidan nan, amma ba su ga kowa ba.
Diya da aka yi laya zana yi muna, ko kuma kafin mu ankara ya tsere.
Wai baba, da me da me ya sata?
Ai ba abin da bai sata ba Musa. Gaba ɗaya cinikin da muka yi na kasuwa yau babu shi, hatta zannuwa innan ku kai ba wannan ba ma, naman da na siyo yau aka soya a daren nan ban ga kwanan ba.
Yanzu baba, naman da aka soya duk ya haɗa ya kwashe, ƙanshin kawai da muka ji shine rabonmu.
Amma dai kai an yi sakarai shashashin banza. Ni ma da na sa kuɗi na na siyo ban ɗanɗana ba. Ana magana an kwashe mana kuɗi da muka zo aka ciniki a kasuwa da zannuwa innanka, kai kuma kana maganar nama. Ka zaga, ka zaga ba gano mana ɓarawo ba.
Malam, an kama shi?
Ina aka kama shi? Da an kama shi da bata ga wannan makamin nawa yayi jini ba.
Malam, barayi sun addabi garin nan wallahi.
Ke da ki bari. A dai juru zuwa rafi. Wallahi duk ran da na kama ɓarawo a gidan nan, ko buzunsa ba za a samu ba.
Ka duba ka gani, malam. Kullum sai mutane sun rasa dukiyoyinsu.
Ke da ki bari, ba dai ruwa ta sha ba yanzu?
Hai.
A shikenan. Za mu gaure. Aisha.
Na'am.
Allah shiri ɓarayin zamani.
Amin ya Allah, malam.
Ki duba yadda muka ga rana haka ga muka ga dare. Ke ji har an yi asalatu.
Sai addu'a.
An ta masallaci.
To shikenan, a da lafiya.
Allah ya sa. To.
Ni ma bari in tashi in je sallah.
Allah ya taimake ka. Allah ya rufe idon mafarautanka. O sarki.
Allah ya zamanin sarki, mun da kuma mun yi nasara.
Ina kaya?
Kaya suna nan, duk abin da ka umarce mu duk mun je mun bi duk mun ibo su, suna nan a ajiye. Eh?
Ya kware haka ne to.
Yawo gajere.
Me a cikin wannan kwanon?
Allah ya zamanin ka. Wannan ai kaza ce da kwale.
Wato naman kajin ma baka bar musu ba.
Sarki.
Ai bai kamata a barwa wannan makocin ba, saboda wannan makocin da kake ji mugu ne, makotansa ko ruwa baya iya basu. Yadda suka ji ƙanshin kajin nan, to shi ma haka zai ji.
Wani haka ne to kai ka san kan tsiya.
A kun ɗau hannu. Kun tabbata cewa horo ya yi kyau. Duk inda aka tura ku ina da tabbacin ba za a ji kunya ba, babu haufi a cikin al'amuran.
Wani aikin sai kai kaɗai yadda kake zuwa, wani aikin sai sarkin bara. Na taimaki sarki.
Allah sarki.
Ai akwai nasibi ƙwarai da gaske.
Shi ne.
Saboda kwanaki ukun da muka ɗiba na wannan aiki sun yi mana halacci. Ƙwarai da gaske sun yi halacci. Wannan shi yake tabbatarwa da alama za mu cimma burinmu.
A ina mamaki yadda muka shigo cikin garin nan cikin shiri, ba yadda wani
Ya zarge mu.
ya zarge mu.
Haka ba abu ya kyau. A mutum da mahaifarsa ai zama za mu yi daram mu ci arziki mu bar arziki a mazauninsa. Ba ga na saki jikina ba. A yadda ka ga na saki jikina nan ƙoƙari nake in dan samu wata yar kubulbula in aure da kuma wata yar sana'a ta jib jib. Kaga sai in zama indijin ne ma na garin.
Nasibi. Lokacin da muka shigo garin nan, akwai gidan da na nuna muku. Sai kun kula da kyau, saboda Audu Hatsabibi yana iya yin duk abin da ba ku yi tunani ba. Gobe idan Allah ya kai mu, za mu yi aiki a gefen kasuwa.
Na kai mu gobe.
Kai ka gan shi da idanka. Cikin ku duka dala, waye gansu da iri suna yin sata? Wannan ba zai nuna cewa shi da yake ɗauka ba. In ma shi yake ɗauka, Allah zai tona asirinsa wata rana. Wanda duk bai zo hannu ba, ba yadda za ka kama mutum bai zo hannunka ba, ka ce shi ne ɓarawo.
Allah ya taimake ka.
Ranka ya daɗe, ina so zan shiga birni.
To, za shiga can gurin mutanen naka, a shiga gurin abokai.
A'a, za mu je wani wasa ne mutanen ƙauyen nan da wani tim, saboda ka san ni ke riƙe da tim ɗin.
Kai, shanun kuruciya kai ka ji mutum nan. To kai da kai riƙe da gari. Ai wani riƙe yan bal. Eh? Su nawa ne duka duka? Duk da zai yi kai mutum 12. Sai ana maka maganan gari duka ba da kai a hannunka su. Ha ba yi. To in za ka tafi ka tafi sasa ƙara ka riƙe kuɗi. So saboda duk wani wanda ke abin nan aka ganka kai ka ungu wannan ka riƙe su. Idan sun maka to, in ko ba su yi ba, in ka ga dai ba za su yi ba, tambayi Fulani. Babanka.
Yarima ɗan gata.
To ranka ya daɗe, wannan da lalle ba za su ci.
To sai ka tambaye ta, ba sai ta baka ba. Eh, in ba da abin yari ba.
Yarima ɗan shugaba. Yarima ɗan shugaba sarki.
Wani lokaci waziri kuka yi magana sai dai mutum ya ɗaya tura shi. Wannan ba fa shi ne shiga ba. Ai ina ganin kamar wannan fassara ne ba a yi shi daidai ba.
Dan kana da ɗanka ko wani ka ɗauka kai masa alheri a ce ka shagwaba shi, ba shi ne shagwaba ba.
Ranka ya daɗe, farin cikin Yarima ai shine farin cikin mu.
Ka kusan shi ne farin ciki na duk lokacin da na kalle shi. Farin ciki na kenan. Guda 13 kenan. Duka mata sai shi.
Ka ji maza, Allah mai iko.
Kuma saboda haka tilas ya zama shi ne farin ciki na. Ko ina son abu ko ba na so. Yariman ya ce da su magana ƙare. Kai ba ma ni ba. Hatta ku yan fada. Ko da ya muku wani abu mara daɗi ya buga ta dole haka za a hakura.
Haka ne.
Eh, sai a yi mun kara.
Haka ne. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Sai a mun kara.
Allah ya wuce zuciyarka.
A'a. To.
Allah baka yawan rai. Allah taimake ka. Mun samu labari ne ka dawo daga tafiya, shine muka ce to bari mu kawo dafi.
Gaskiya ne Haladu. An yi ƙoƙari kuwa da aka zo yanzu ɗin ma. A ko za a kauce ne mu ɗan tattauna da kai? Waziri.
Allah ya taimake ka.
A sallami fada don Allah ku kwashe su koma can gefe. Amma kada ku bar guda ɗaya tak ya wuce, don in mun gama za ku dawo a zauna.
Allah ya taimake ka. Kai, kowa ya tashi. Ta. Mu je, mu je, mu je waje.
An gama.
Allah ya taimake ka.
Ai sai ka matso nan. Bismillah. Wannan fadawan naka ne ko me? Ku zo nan kai, ku zo nan. Ku zo. To, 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 to.
Allah ya sa dai ba laifi
ba. A'a. Haladu, ba wani laifi ba, sai dai wani abu kuma da na ci karo da shi yanzu. Ana faɗa kuma an faɗe ta yanzu a gabana. Ka yi gaisuwa sai suna ce a gaishe ka sarkin barayi. Gaishe ka sarkin barayi. Kuma na ji ka ansa kuma yaran ka suka bi da wannan abin ya ɗan rikita mun kai, nake so in san ji labarin.
Allah taimake ka, wato wannan suna ne dai da kawai mutane suke kira. Amma idan ka tabbatar da sunan, ai to ba komai, sai in karɓi sunan da hannu biyu.
A'a, kar ya zama a ce ni ne na sa maka wannan. Ko ba gaskiya ba ne? In ma me ka iya da wani abubuwa da ka iya irin wannan, Allah na tuba, din dai ayi ne dan jama'a. A kare dan jama'a. Amma ba haka ba kamar ni nan ban da sarauta da wani me muke da shi? Ai ba da wani abu nake da shi a ciki ba. Eh? Don ina da shi zaka sani. In ba da shi zaka sani. Eh?
Haka ne, na sani ranka ya daɗe. Kawai dai ya sani na dai na san kai ba kuɗi kake kaiwa banki ba.
A to Eh, babu su.
ba ka ajiya a banki. Sannan a cikin gida dai na san akwai ajiya dai mai tarin yawa. Eh, wanda a gurin ƙananan ɓarayi abu ne mai wuya su iya ɗauka. Amma idan aka samu manyan ɓarayi ranka ya daɗe, ai kaman kwashe kashin tumatir ne kawai a kasuwa. Ai ba shi da wuya ranka ya daɗe.
Da cikin?
Allah ya baka yawan rai. Ai abin ba a cewa komai.
Kai kaɗai ne ka san wannan magana. Ka san yadda cikin gidana yake. Ka ga wani abu? Iya kenan tak da nake da shi tun daga gadon gado na yau wayannan ba mu taɓa ba. Muka ba su a ciki. A taimaka.
Ka daɗe, da yake ka san abubuwan ai na ramakon gayya ne. Ramakon gayya ne, a idon ka dai ka san babu abin da bai faru ba a cikin garin nan.
Ai.
Kaga kuma ramakon gayya ai ya fi na gayya zafi.
Haladu, a rinka zubar da wani abubuwa da aka yi ɓanna a da. A rinka zubar da wasu abubuwa da aka ce an yi ɓanna a da. Don wannan ni na sani. In ka ce za ka yi ta tunanin irin waɗannan abubuwa da suka faru na da, wallahi garin za a yi garin zai zama tatas. Duk wani mai ɗan guntun ajiya ka kwashe, ko an sa an ɗebe shi, ko kuma ka je da asubancin farko ka danna wuta daga gabas ta ƙona garin gaba ɗaya. To ka rinka haɗiye rigima, duk wani ɓacin rai da aka yi maka da, don Allah ka tuna ko ɗaya. Eh, ai haƙuri a danne wa zuciya.
Shikenan.
Shi abin da yake gani ya ɗauka ya yi wannan abubuwan, ya je da shi da Allah. Ka daina tuna irin wannan.
Na gane.
Allah ji kan sarkin noma. Saboda haka shi za ka tuna. Eh, shi za ka tuna da yadda muke zama da shi. Eh. Yawwa, a huce, a huce. Allah kiyaye.
Lafiya kalau ranka ya daɗe.
Yanzu Haladu, da kuka zo a haka, Amma halin na san tambaye ka don Allah. Su kuma wa'annan fa su waye?
Abokanan sana'a ta ce. Tare muke sana'a da su kuma jininmu ya haɗu shine muke tafiya tare da su.
Yawwa.
Haladu. Wannan wace irin sana'a ce?
To, kasawa, ɗebewa da kuma kwashewa.
Kasawa da ajiyewa da kwashewa. Kai Haladu, fito fili ka gaya mana magana. Wannan wace irin sana'a ce?
To, ka daɗe da yake ai sirri ne. A cikin kowace sana'a akwai sirri. To mu wannan sana'ar mu ce mu muka santa. Saboda kada mu fito da ita fili yan ba na iya su yi mana katsalandan su kwashe komai, mu mu zama yan kallo a cikin sana'ar.
Wo sarki, to wa zai kai ka iyawa? Eh?
Ai ba ma kamar ka sarki. Billahi lazi ba kamar ka Qur'ani.
Kai, sarki me kuma?
Ah, ai sarki ne nan mai zaman kansa wanda ya san ya kamata ya ba da muhimmanci a kan sana'arsa, ya sa aka naɗa shi sarki.
Kai, Haladu. Tun da kuka sauka garin nan, aka ce kun zo kun sauka da wani dogo da wani ɗan guntu wani ɓangare. Don shi wannan kamar wani ɗan ɓangare ne. Aka ku tare domin tabbata akwai wani shegantaka a cikin magana. Saboda mutane kokantawa. Tun da ku zo, to abin da ya hana magana ba wani abu muka gani. Tare ku, amma an samu kuɗi. Tafiya da wannan.
Ai jiya barayi sun shiga.
To.
Sun mun karkaf. Na shiga uku. Na shiga uku.
Audu. Audu.
Jiya da daddare barayi sun shiga taska. Sun mun karkaf. Tun da nake ajiye kuɗin hatsi ban taɓa kaiwa banki ba. To sun shiga sun yashe ni. Ba ko ɗarin da suka bar mu. Na shiga uku. Na shiga uku mai gari. Ka taimake ni.
Shine.
Ka taimake ni.
Shi ne ai.
Kai, ko dai ku ne kawai masata.
Ranka daɗe, ai bincike shi yake fidda ɓarawo. Ai bincike mana, idan an bincika idan mu ne ai sai a kama mana. Ranka daɗe shi ne. Shi ne.
Wata gawa.
Kai, mu tashi mu tafi yara. Dama akwai tawa da tashi. Dama akwai tawa da tashi. To idan gabar kake so ta ci gaba, to wallahi sai ka san ko ni wane ne. Ka ji na gaya maka. Shege ka fasa. Ka dawo mun da zuciya. Dakata da Allah. Idan kana ganin mu ne muka yi maka sata, ka kai kotu mana a karɓa maka.
Yawwa.
Kuma mu da kake gani ba dai mutum ba sai dai Allah.
Sai alhelillahi.
Ka kiyaye ni.
To kuma to da wani da dan bayani a nan wurin. Kaga nan sulhu nake. Eh eh. Audu saurare ne. To amma yanzu ya za ka gan shi ne?